Albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu waɗanda suke buƙatar layar ɓata, abin da layar ɓata mujarrabi da shashatau da kaudabara da maganin bindiga da kifiya da duk wani abu na nau'in abubuwa da bam da duk sauran abin da Bature ya tanada, wadda insha Allahu in dai an nufo ka da shi ba zai cin maka ba, ba zai same ka ba. To insha Allahu gashi rani ya matso, gashi za mu kuma maimaita muku wannan sirrin na kuɓewa, wadda insha Allahu mujarrabi ne akan ɓata. Dan in mutum ya yi amfani da kuɓewan nan ya sha, ko mutum ya kawo maka runguma, insha Allahu nan take za ka ɓace, ba ma zai iya kama ka ba, nan take za ka ɓace. Kuma duk bindigar da aka nuna ka da ita, wallahi da nan take za ta kareraye ta ɓaɓɓalle insha Allahu. In dai da niyyar a cutar da kai aka nuna ta, insha Allahu za ta kakkarye. Sannan kuma sirri ne na saɓani da azzalumai, ba ma za ka taɓa haɗuwa da su akan hanya ba, balle har ka shiga zulumi. Kuma haka sirri ne wanda in mai shi wanda ya sha kuɓewar ya yi amfani da ita, insha Allahu in ɓarawo ya shigo gida ko ɗan mafiya ko wani mutum da zai cutar kai ko iska, insha Allahu ba ta shiga gida, nan take gidan yakan ɓata shi ma har ya gama nema neman shi, insha Allahu ba ma zai ga gidan ba, balle wani mutum da yake cikin gidan. To insha Allahu mun kuma ƙara dawo muku da shi, domin dama da rani yanzu ake haɗa shi, ba kuma za a yi ba sai in Allah ya kai mu zuwa daminar baɗi. To saboda yawan tambaye-tambaye insha Allahu kuma yanzu ya kamata masu neman ƙwan makwarwan nan su nema insha Allahu. To yadda ake aikin, za a samu ƙwan makwarwa ko guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku. Idan mutum ya samu wannan ƙwan makwarwar, insha Allahu zai zuba mishi, zai ɗan huda shi kaɗan da ƙusa, sai ya zuba kuɓewa, sai ya zuba irin kuɓewa guda tara, ‘'ya'yan kuɓewa guda tara. Don alhamdulillah kan bana mun yi shi sosai, kuma alhamdulillah duk waɗanda aka ba ɗin ana ɓata insha Allahu. Amma a riƙe sirrin nan da kyau, sirri ne na sarkin baka, sirri ne wanda ya zama na mashahuri kuma mujarrabi, domin an wahala kafin a samu wannan sirrin, kuma alhamdulillah mujarrabi ne. Ko kowace irin wahala aka sha, insha Allahu za a ga sakamakon wahalar. To idan mutum ya samo wannan ƙwan makwarwan ya zuba wannan ‘ya'yan kuɓewan, to insha Allahu mutum zai samu, ko ya samu ƙasar shuri ko ya samu ƙasar kabari, sai ya je ya ɗan zuba ta, sai ya ɗora wa'innan ƙwan makwarwar a kai. Idan ya ɗora waɗannan ƙwan makwarwar a kai, to daga nan ba zai ƙara bi ta kansu ba sai in daminar baɗi ruwa ya zuba. Idan daminar baɗi ruwa ya zuba, to mutum zai je ya ɗebe wannan ‘ya'yan ƙwan makwar, zai fasa ya cire wannan ‘ya'yan kuɓewar. In ya cire wannan ‘ya'yan kuɓewar, sai ya shuka wannan kuɓewar a kan iyaka. Idan ya shuka ta akan kuɓewa ‘ya'yan iyaka, to in yana son maganin bindiga zai dinga rubuta waje Allah min baina aidihim siddan wa min kalfihim siddan fa agashe fahum la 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 ƙafa bakwai. Zai dinga rubutawa yana zuba ma wannan kuɓewar tun farkon ruwan farko na bazara. To idan yana zuba wannan har ta fita, ya zamana ya ririce ta har ruwa ya cin mata, to insha Allahu to daga nan shikenan wannan abin ya samu. To amma duk lokacin da ya wannan, zai samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da ƙwala da ganyen bado zai daka, kuma zai ɗan dinga yin, zai zuba su a cikin ruwa da yawa, shi ma yana ba mu wannan kuɓewar. To idan ya gama wannan, insha Allahu idan wannan kuɓewar ta fito har ya zamana da zarar ruwa yayi yawa kaga ba za ta mutu ba, to sai a bar ta kawai ta dinga yi da ruwan sama. To idan mutum ya yi wannan, daga nan shikenan duk abin da ake nema ya samu. Idan wannan kuɓewar ta yi, mutum zai yanka, zai ɗiba ya zuba ta a cikin, a yi miya da ita. Amma don Allah miyar nan kada a ba wanda aka san macuci ne, azzalumi ne. In son samu ne, musamman irin 'yan bijilanti ko sojoji ko 'yan sanda ko kwastam ko immigration ko kuma dai manya-manyan mutanen da mutumin da ya san an sa shi gaba, ko mutanen mu na karkara, su ya kamata a aikin nan, ko da duk gari za a iya ci. Idan aka yi wannan miyar kuɓewan, to insha Allahu duk wanda ya sha wannan kuɓewar, bindiga ba za ta ci shi ba, kowace irin bindiga ce ko ta tsafi ce. Haka kuma in Allah ya yarda kibiya ko baka ko wani abu da ake kira ko barandami, kowace irin bindiga ne, in Allah dan aka nuna ka da ita sai ta zama ruwa. Haka kuma layar ɓata ce, duk lokacin da ka cire da ka juya hularka gaba ya koma baya, to kowace irin kasuwa ne in Allah ya yarda a cikin duhu zaka dinga tafiya, mutane ba za su ganka ba. Haka idan driving ko tuƙi zaka yi, kana zulumin ko hanya da wani abu, idan ka juya hularka ta koma gaba ya koma baya.
To insha Allahu daga nan in mutum 1000 ne suka tare kan hanya, ma'aikata ko kuma wasu 'yan fashi ko azzalumai, to insha Allahu babu wanda zai ganka har ka kai inda kake so ka kai insha Allah. Wannan mujarrabin la haka ne. In ana shari'a kuma da kai, sai dai kuma kai ka ji tsoron Allah insha Allah. Duk lokacin da ka juya hularka a gida ka koma ka mai da ita daidai, in Allah yadda kana zuwa gaban alƙali insha Allah, daga nan wannan shari'ar har abadan abidina ta mutu. Don Allah a kiyaye wannan sirrin ƴan uwa, sirri ne kaifiya mujarrabi. Eh, insha Allahu bana dai kan ya wuce, sai kuma wanda Allah ya ba da iko suka yi wannan kuɓewar, to su ne kawai za su iya cin gajiyar wannan sirrin. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don haka don Allah duk wanda suka yi wannan sirri kar su batsar da kuɓewar nan a banza. Ko mutum zaka bawa, ka duba ka nuna mishi muhimmancinta, domin sirri ne mujarrabi. Duk wata layar bindiga ko layar ɓata, insha Allah wannan aikin na kuɓewar yana gaban wannan. Don haka da Allah mu riƙe shi da kyau kuma mu miƙa ma mutanen mu na karkara da suke cikin wannan damuwa da kuma ma'aikatan mu wanda suke ƙoƙari iya bakin ƙoƙari wajen kare lafiyar al'umma gaba ɗaya.
Sannan yan uwa al'ummar Annabi, ku muna sharing, ku muna subscribe, sannan ku muna liking domin al'ummar Annabi su samu su amfana. Eh, kurɓa manta a danna muna subscribe domin kawo muku sababbin sirrika da zarar mun ɗora, sannan ku taɓa ƙararrawa.